Anyway, yanzu abin da za a yi, a ɗan bamu lokaci mu ga meye binciken namu zai zo don mu tabbatar da gaskiyar al'amarin.
Da Allah DPO, a taimaka a yi binciken don a gano gaskiyar al'amarin.
To shi kenan, ba da.
Na gode. Thank you very much.
Huta lafiya.
Allah.
Yawa.
Sai mun yi.
Malama Aisha, me yasa kika kashe mijinki Hafiz? Kuma me yasa kika ɗauki kashe shi a matsayin ɗaukar fansa?
Yallaɓai, wallahi ba ni na kashe shi ba, ni dai ce sanadiyar mutuwarsa.
Kamar yaya ke ce sanadin mutuwarsa? Wanda duk ya sanadiyar mutuwar wani, to fa kamar shi ya kashe shi.
Ni yallaɓai, ni ce sanadiyar mutuwar Hafiz, amma ba ni na kashe shi ba.
Malama Aisha, har yanzu ban fahimci inda maganar ki ta dosa ba. Ko za ki yi mana cikakken bayani don mu fahimci me kike nufi kuma ina kika dosa?
Bayan aurena da Hafiz, ba mu daɗe ba muka fara samun matsala tsakanina da shi. Hakan ya faru ne bayan zuwan Ramlat Kabir gidanmu, wacce zan iya kira da tauraruwa mai wutsiya. Tun da ta zo gidanmu muka fara samun matsala da Hafiz. Wannan shine abin da ya faru.
Haba Aisha, bai kamata ki yanke min hukunci akan abin da ban san na aikata ba.
Na ce ka fita daga cikin ɗakin, Hafiz. Ka fita daga cikin ɗakin, ba na son ganin ka ko?
Aisha, ya kamata ki saurare ni. Amma bai kamata ki yanke min hukunci akan abin da ban sani ba.
Saƙon da ka aiko min, Hafiz, ya ci min har cikin gidan nan. Ta shigo cikin gidan nan ta ci min mutunci. Wacce shegiyar da ka aje ta shigo cikin gidan nan ta ci min mutunci, Hafiz. Hafiz, ka ci amana ta. Ka cuce ni. Ka zo min a matsayin maha'inci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zan iya zama da kai ba, Hafiz.
Look, Aisha, ya kamata ki min bayani yadda zan gane. Amma wannan maganganun da kike yi, ni ba zan iya gane inda kika dosa ba.
Ya muka yi da kai, Hafiz? Ka min alƙawari da cewa ba za ka sake kula kowace mace ba bayan ni. Shi ne za ka turo min wata shegiya ta shigo min a cikin gida ta ce min mutunci? Dama alƙawarin da ka yi min tatsuniya ce.
Tabbas Ramla ce ta zo gidan nan, shi yasa komai ya ci gwalgwale mu.
Au, ba mamakin ka san sunan karuwar taka.
Haba Aisha, ya kamata ki saurare ni in gaya miki tsakanina da wannan yarinyar. Wallahi.
Dakata Hafiz. Ka cuce ni Hafiz. Ka ha'ince ni. Ba zan iya zama da kai ba a cikin gidan nan. Kawai ka rubuta min takardar saki.
Dan Allah dan Annabi ki tsaya ne ki bayani. Ki gane tsakanina da wannan yarinya. Wallahi babu wani abu tsakanina da ita. Ki bari ne miki bayani tukunna sai.
Dakata Hafiz. Ba abin da zan ji daga gare ka. Kawai ni ba zan iya zama da kai ba, Hafiz. Ka bani takarda ka sake ni.
Aisha, wannan ce irin magana ki fara. Kin ga Aisha, dan Allah. Wannan shine abin da yake tsakanina da Ramlat. Duk lokacin da ta ji cewa ke zan aura ba ita zan aura ba, ta ɗauki zafin tsananin kishi take ta yi. Duk wannan abin da ke ga tana yi, haukanta kawai take yi. Amma wallahi tallahi daidai da minti ɗaya ban taɓa jin ina son Ramlat a cikin zuciyata ba. A baya lokacin da ta ji cewa mun fara soyayya da ke, duk inda ta gani babu abin da yake raba mu da ni da ita sai tashin hankali. Ya kamata ki yarda da ni, wannan magana da nake faɗa miki gaskiya ce, babu ƙarya ko kaɗan a cikinta.
Hafiz, ka tabbatar duk abin da ka faɗa min gaskiya ne ba ƙarya ba?
Aisha kenan, wannan magana da nake faɗa miki gaskiya ne, babu wani abu tsakanina da Ramla. Ya kamata ki yarda da ni.
To shikenan Hafiz, ka bar ni da ita, zan ɗauki mataki a kanta.
Da gaske kin haƙura?
Komai ya wuce.
To ya kamata ki ɗan yi murmushin nan mana na.
To shi kenan, sai ka zo ka kwanta mai bacci ko?
A je mu wannan hula.
Ƙawata? Bukata ta biya sosai. Kar ki so ki ga yadda Aisha take ta cika take tumbatsa, sai ka ce wata kububuwa. Ni ko sai ƙara ingiza ta nake, ina ƙara fasa mata zuciya.
Ki ce mun gama da ita, saura shi.
Mun gama da ita, saura shi ya rage.
To ai kuwa shi ɗin ma akwai wani abin da zan masa.
To ai sai kin faɗa min, ƙawata.
Matso kunnen kike ji. Ko ba haka ba?
Gaskiya ƙawata ke duniya ce.
Haka mutane suke ta faɗa. Ana ta bani lambar yabo dubban mutane.
Salamu alaikum.
Lafiya malama, za ki shigo min gida a haukace?
Ai ke ce babban mahaukaciya. Ke da ke bin saurayi har cikin gidan aurensa, to ya bani labarin duk abin da ya faru tsakanin ke da shi. Idan kina tunanin kin samu nasara a kansa, to kin yi kuskure, domin ni da Hafiz mutukan raba aikin banza. Aha, daga ƙarshe ina mai gargaɗin ki, ki fita daga sabgar mijina. Idan ba haka nan ba, zan iya yin komai don na kwaci 'yancin kaina da namijina, domin ni matarsa ce ta sunna. Ina da ikon komai a kansa, ba kamar ke ba, kaska mara zuciya kawai da ke.
Aisha! Kashe ni zaki? Baki da hankali?
Ba kashe ka zan yi ba. Wannan shine jan kunnen na cin amana ta da kai. Next time, idan ka sake repeating wannan irin kuskure, ko kashe ka ma zan iya yi.
Wannan wawanci ne, baki da hankali. Yau na tabbatar da cewa ke baki da hankali. Shine zaki ɗauko almakashi? Aisha, shi baki so na?
Hafiz, idan kishi na ya motsa, hankali na gushewa yake yi. Shi yasa kullum nake gargaɗinka da cewa kar ka ci amana ta.
Wannan kishin banza ne da wofi kike yi.
Ka gane? Gaskiya kamata ka yi wa Ramla magana, ko kuma in ce ka mata gargaɗi game da abin da ta aikata.
To kai yanzu, Allah na tuba, wannan shawara da ka bani in ce wai Aisha ce ta yanke ni a kunne, ai sai ta yi min dariya. Eh, hakan kuma zai zama kamar ta samu lagon da za ta riƙa zuwa gidana tana tayar min da hankali. Kawai dai ka bani wata shawarar da za ka bani, amma wannan shawarar kai ma ta ka san ba ta yi ba.
Shikenan. Ina da shawara guda biyu da zan baka. Na farko dai shine ka lura in ka shiga ɗakinka ka dinga rufewa in za ka yi bacci, ko da rana ko da daddare. Ka gane?
Kaga abokina, abin da ya kamata kai ka bani shawara ɗaya wacce za ta yi min amfani, amma duk wannan kama kaman ni bana jin zai gamsar da ni.
To shikenan, abin da za a yi yanzu ka bani lokaci zan yi tunani akan ɗaya shawarar sai na gaya maka.
Shikenan, mu tafi kawai.
Allah ya sauke.
Tafiya haka babu sallama?
Kin ga da Allah dan Annabi Ramlat, ki rabu da ni, wannan wace irin jaraba ce, me hakan?
Haba Hafiz, dan Allah. Me wannan wace irin rayuwa ne? Kana nufin dan kaya aure babu wata alaka ko ta gaisawa tsakanina da kai?
Kin ga kawai gani ne hakan ba mutunci na ba ne. Ya kamata in tsare mutunci na da mutuncin zuri'ata. Kin gane, bai kamata a ce ina kula kowa ba yanzu.
Hafiz, ciwo ka ji a kunnenka? Ƙawata, wallahi tallahi kaina ya kulle. Rana zafi inuwa ƙuna. Ɗazun ɗazun matan Hafiz ta zo gidan nan ta mun kashedi akan mijinta, idan ban fita a hanyarsa ba za ta iya ɗaukan mummunan mataki a kaina ko ta halin ƙaƙa ne. Yanzu menene mafita?
Kamar ya ban gane ba. Kina nufin duk abin da muka ya tashi a banza kenan?
Yanzu dai kawai mafita ita ce abin nema.
Kadda ki ce mun an yanka ta tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kaina ya kulle.
Haba ƙawata, tun a baya fa ke kike bani tuggun da zan yau ki ce min kanki ya kulle.
Amma na san me zan mata. Akwai dabarar da zan yi. Ina so ki bani lambar Hafiz wadda yake WhatsApp da ita.
Ina da lamban Hafiz, amma ba ma WhatsApp da shi saboda yayi blocking ɗina. Amma in dai wannan ne, baki da matsala, zan tura miki namba a wayarki. Amma to wani irin tuggu za a haɗa mishi yau kuma da lamban waya, ƙawata?
Kar ki damu, ni na san me zan yi.
To shikenan, samu guri mu zauna.
To amma gaskiya ya aka yi ka samu daman shawo matsalar nan da wuri haka?
Kai dai ka bar magana kawai, tunda na ce maka komai ya wuce, kawai ya wuce.
To hakan yayi kuma yayi daidai. To sai dai kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Gaskiyar magana ina ƙara gaya maka. Ya kamata ka dinga kiyayewa. In dai ka shiga ɗaki za ka kwanta to ka dinga rufe ƙofa. Saboda tsaro ba dan tsoro ba. Ko ba gaskiya ba?
Dai wannan ne baka da kes, ka bar wannan magana ta wuce.
To yayi daidai.
Da ake
Allah san da shi wallahi normal.
Yanzu ina za ka je ne?
Ya kamata na wuce, na gaji wallahi.
Ai ni kaina yau gaba ki ɗaya bana jin daɗi wallahi, yanayi na kamar ji nake.
Ci gaba da
Tunda wannan abin ya faru fa har yanzu ban
Aka da dama.
Namijin duniya.
Ci gaba da aiki kawai, ni zan wuce.
To shi Na fito ɗin sai in taɓo.
kenan. Kawai za mu yi magana. Okay, see you.
Kai, anya yarinyar nan ba 'yar hannu ba ce ba kuwa? Da gani yarinyar nan 'yar hannu ce, za a je da ita.
Saƙon menene kuma shigo yanzu? Na ga sai murmushi kake.
Wallahi wani alert ne ya shigo, wani tsohon bashi ne da nake bi suka zo, shi yasa ki ga na farin ciki.
Shi yasa na ga kana ta wani shauƙi saboda kuɗi zai shigo account ɗinka.
To ba haka ba ne, kin san fa kuɗi su ne maganin duk wata matsala ta duniya. To ya kamata na nuna farin ciki na ko?
Eh, haka ne. Bari haɗa mana wannan. Ina kuma za ka tafi?
Kin san kuɗin yana da nauyi fa, kuma ya kamata in je ɗaki nuna farin ciki.
Ah, haba dan Allah Hafiz. Wai kana nufin daga ganin alert shikenan ka ce kai ka ƙoshi ba za ka sha ti ba?
Ke dai ki bani, akwai naki kasan.
A'a, ka tsaya mu sha ti, idan muka sha ti sai ka tafi duk inda za ka tafi.
No, ba haka ba ne, kin gane? Kuɗin ne suna da matuƙar yawa, shi yasa kika ga kuma ya kamata in nuna farin ciki na ko? Bari na zuwa, bari je.
To shi kenan. A'a. Kai. Hafiz kenan. Ni ma ɗin bari in je in rage wannan ruwan.
Wato ka san wani abu da yake faruwa?
A'a.
Wallahi Allah Allah nake yarinyar nan ta dawo don naka gunganta.
Hafiz kenan. Wai kai dan Allah da gaske kake yi ne? Kuma sannan baka tunanin yarinyar nan ƙarya take yi, ba san ka take bai, yaudarar ka za ta yi?
So kai la yarinyar nan da gaske take, domin da makaryaciya ce haɗuwar mu da ita ya kamata in gano haka.
Gaskiya ne. To in dai sharaɗin da zan gaya ma shine gaskiyar magana, ya kamata ka yi a hankali. Kar ka saki Aisha ta sani. Dan ka san yadda take da kishi.
Kai yanzu saboda girman Allah barin tambaye ka, yanzu karan hauka ne ya cije ni, ya zan bari Aisha ta sani? Sai dan ka zaka je kwaje ka gaya mata, ko ba ka ba?
Ina ruwana ni? To amma an ba ta sani ba, to ita Nabilan ba aurenta za ka yi ba kenan. Saboda na san in dai auren Nabila za ka yi, to dole Aisha sai ta san wannan magana.
Ka ji ka da Allah, kai fa ka fi kowa sanin halina kuma ka san waye ni. Wannan aure ai ba magana aure, ko da za a samu a dan wuce gurin nan dai, dan abin nan dai na wani kai sai.
Ya abokina, wato kana na har yanzu da halinka ko? Ba dai ka sake ba.
To me za a fasa, mutuwa ko hisabi?
Gaskiya ne.
Eh.
Sai dai a yi a kiyaye dai, a yi a hankali dai.
Eh.
Dan ka san wasu matan sun ce da a kishiyar gida gwamma ta waje.
To ai wannan yarinya da kake ganin ta Aisha, ita kishiyar wajen ma ba so take yi ba.
Allah.
Ita fa bai ruwanta fa, tsananin zafin kishi ne da ita ba. Na ga kwana biyu kuna dan mutunci da ita, kar fa ka lallaba fa ka je ka kwashe ka je ka gaya mata abubuwan da suke faruwa. To shi da ka mata da wayo. To Allah ya samu dace, zan daga waya, zan daga waya, zan daga waya. Ina zuwa.
Menene wannan? Ka amsa min mana, menene wannan Hafiz?
Aisha, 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 ki haƙuri. Wallahi shirin shedan ne.
Wani irin shirin shedan? Ai kai ne shedan din Hafiz.
Aisha, kin ga, ki haƙuri. In dai wannan ne wallahi na yi nadama, ba zan sake ba. Ki haƙuri.
Nadama banza, nadamar wofi. Allah ya tsine mu nadamar ka Hafiz.
Eh?
Ai wannan tubar mazuru kai. Ka ha'ince ni Hafiz. Wallahi tallahi na ɗauki alwashin sai na ɗauki mummunar mataki a kanka. Wallahi tallahi ba za ka tafi a banza ba.
Aisha, wallahi tallahi ba na hayyaci na. Asiri aka yi min wallahi, aljanu ne suka shiga jikina, ki haƙuri.
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ni za ka ce wa aljanu suka shige ka? To wallahi idan ma aljanu suka shige ka, sun yi kuskure. Domin wallahi sai sun gamu da bala'i na, wallahi tallahi, a cikin gidan nan. Aikin banza, aikin wofi. Allah ba tsamun.
Waya ta.
Ta ka bani.
To ki bani waya. Aisha, waya. Dan Allah.
Malama Aisha, har yanzu ban ji ƙarshen labarin ba. Domin a labarin naki, Hafiz har yanzu yana da rai, bai mutu ba. Kin yi mana bayanin cewa ke ce sanadiyar mutuwarsa, amma a labarin da kika bayar har yanzu ban ji haka ya faru ba.
Eh yallaɓai, akwai abin da na manta ban faɗa ba. Bayan neman matan da Hafiz yake yi, yana shaye-shaye mugayen ƙwayoyi ya bugar da ƙwaƙwalwa. Wata rana da daddare, bayan mun samu saɓani da Hafiz, ya dawo min gida ne cikin maye riƙe da kwalba a hannunsa.
Ba! Ni na gera hankali. Na gaya miki yarinyar nan ba budurwa ta bace, amma ba za ki yarda ba. To kashe gidan.
Wallahi na yarda.
Ko sai gidan.
Wallahi na yarda, Hafiz. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi duk abin da ya faru na manta da shi, ba a yi ba.
Kika je?
Na yarda. Na yarda.
Ya ci wannan ɗan banza.
Wallahi a'a Hafiz, ka yi haƙuri, wannan wani irin bala'i.
To riƙe mana.
Hafiz.
Riƙe mana! Ha? Ya?
Me zan yi da shi?
Ha? Ai, sai ni ya guru. Guru, guru. Guru. Ba ki
Hafiz, me ke damun ka ne? Ina lillahi.
Ya ya mun ki ga guru ne.
Da na ga haka, sai na ɗauki Hafiz na kai shi asibiti don a ba shi agajin gaggawa don ya dawo min da rauni. Bayan na kai shi asibiti ba a daɗe ba, ashe kwanansa ya ƙare. Wannan shine abin da ya faru.
Kin tabbata duk abin da kika gaya mana abin da ya faru kenan?
Eh yallaɓai, haka ne. Duk abin da na faɗa maka abin da ya faru kenan.
Inspector, ina fatan kin rubuta duk abin da ta faɗa.
Eh, na rubuta ranka ya daɗe. Komai yana cikin nan.
Ba na son a samu matsala domin kin san duk abin da ta faɗa shine a matsayin hujjanmu a gaban shari'a.
Babu matsala ko kaɗan ranka ya daɗe.
Good. Aisha, mu za mu tafi. Amma ki tabbatar duk statement ɗin da kika bamu shine gaskiya. Domin da shi za mu gurfanar da ke a gaban shari'a.
Duk abin da na faɗa maka abin da ya faru kenan.
In ko muna buƙatar wani ƙarin bayani, za mu kuma dawowa.
Ok. SP, na karanta duk abubuwan da suke cikin takardar nan. Abin da za a yi yanzu, kai da Asabe za ku je gidan shi Hafiz Al-Mustapha don samun tabbacin irin abubuwan da suka faru kamar yadda matarsa ta faɗa.
Ok sir. Insha Allah za a yi duk yadda ka ce a yi.
To ba matsala, kwa iya tafiya yanzu.
Insha Allah sir.
Ok.
Sai an jima.
Dr. Idris. Okay. To thank you.
Daga dukkan alamu Matan nan tashi tana da gaskiya. Domin daga dukkan alamu abin da ta yi bayani ya faru ɗin. Domin ga alamar jini, ga kwalabe a farfashe. Sannan in ka natsi da kyau za ka ji cewa kafatanin falon warin giya yake yi kamar yadda ta faɗa.
Sai dai abin da yake ban mamaki, mun dudduba ko ina da ina, ban ga babban evidence ɗin da muke nema ba.
Dole za mu ci gaba da dubawa har Allah ya sako za mu dace mu samu abin da muke nema da wanda ma ba mu zo neman sa ba. For now ina buƙatar wannan fasashin kwalaban domin mu tura su forensic lab don mu gani za mu iya samun su ma a jikinsu ko?
Okay, sir.
Ba ni container.
Okay.
Iyakacin abin da idon ya gani kenan a cikin gida. Amma alamu sun nuna tabbas abin nan ya faru. Domin mun ga fasasshiyar kwalba da kuma jini a bakin ƙofar ɗakin mamacin. Sannan kafitanin gidan, ko in ce ma falon, warin giya kawai yake yi.
Da kuka je gidan, ba wani abu da kuka samu wanda za mu dogara shi don mu hukunci, ko wuƙa ko jini haka?
Ba mu samu wuƙa ba, amma wannan shine hoton fasasshiyar kwalba da kuma akwai ɗan alamun kamar jini a jikinta. Shi yasa muka ɗauko domin za mu tura forensic lab a ci gaba da bincike.
Okay. Wato wannan fayilin da kake gani a gabana shine wanda doctor ya kawo. Ya mun bayanin cewa sun samu suka wuƙa har waje uku a jikinsa. Ita kuma matar ta nuna cewa faɗuwa ya kan wuƙar ta cike shi ya mutu. Da kuka je ba ku ga wuƙa ba?
Ba mu samu wuƙa ba, sai dai kamar da na maka bayani, ita wannan fasasshiyar kwalbar da muka.
To yanzu abin da nake so da kai, ka koma ka mata wannan tambayoyi.
Insha Allah za a yi haka sa. Malama Aisha, a sakamakon binciken da likitoci suka yi suka gabatar mana da result, sun tabbatar mana da cewa akwai tambarin sukar wuka har guri uku a jikin marigayi Hafiz. Mu kuma a namu binciken da muka yi a gidan marigayi Hafiz, mun samu fasasshiyar kwalba da kuma jini a falon. Sannan kuma falon ya nuna cewa kamar an samu hargitsi na tashin hankali a cikinsa. Abu ɗaya ne kawai ba mu samu ba, shine wuƙar da kika ce Hafiz ya yi ƙoƙarin kashe ki da ita. Malama Aisha, tambayar da nake so ne miki a yanzu shine guda biyu ne. Na farko, ina wannan wuƙar da Hafiz ya yi ƙoƙarin kashe ki da ita? Sannan kuma kin ce Hafiz faɗawa kan wuƙa ya soki cikinsa. Tambaya ta biyu shine, ya aka aka samu tambarin sukar wuƙa har guda uku a jikinsa?
A lokacin da wannan abun ya faru ne, a ƙoƙarin zare wuƙar da zan yi a cikin jikinsa, na yi masa rauni ɗaya. Sauran raunukan biyu kuma, shi ya yi wa kansa da wuƙar.
Har yanzu baki ba mu amsa tambayar da muka yi miki ba. Shin ina wannan wuƙar ta shiga?
Wallahi ni ma ban sani ba yallaɓai. Saboda lokacin da wannan abun ya faru, ƙwaƙwalwata ta ruɗe. Kawai abin da zan iya tunawa shine na yi ƙoƙarin zare wuƙar daga cikin jikinsa. Sannan na yi amfani da wani abu domin in goge jinin. Da abin da na goge jinin da wuƙar duk ban san inda na saka su ba.
Sai dai idan za ku koma gidan, ku bincika ku gani ko Allah zai sa ku gansu.
Shikenan Malama Aisha. Idan da yiwuwar za mu koma mu yi bincike, za mu koma.
A ranka daɗe. Wato game da binciken nan dai har yanzu dai gidan jiya muke. Yarinya na har yanzu bata furta cewa ita kashe Hafiz ba.
To, yanzu DPO, a wacce matsaya ake?
Wato matsaya dai ɗaya ce, ba mu da hurumin da za mu dakatar da ita a wajenmu tunda ba mu same ta da wani laifi ba. Kaga wannan fayil ɗin da yake gabana, duk wani bincike da muka yi a kanta yana ciki. Za mu ci gaba da ajiye shi saboda record, ko da wani abu zai biyo baya game da ita. Yauwa, kuma iyayenta dama sun nemi beli, mun ba su ita.
To, amma DPO, ni ana wa tunanin ba za a ci gaba da tsare ta ba.
Wato Alhaji, shawarar da zan baka ita ce za mu ci gaba da bincike ta ɓoyayyar hanya. Idan ma tana da laifi za mu gani, wanda wannan hanyar da za mu biyo da ita da iyayenta ba wanda ya sani.
To, shikenan DPO, a sake ta ɗin in ya so a ci gaba binciken nata ta hanyar ɓoyayya hanya.
To shikenan, amma akwai abu guda ɗaya kuma. Wannan maganar da muka yi tsakanin ni da kai ne. Saboda idan ta fita wani ya ji, to akwai matsala gaskiya.
Haba DPO, yaya za a yi ni a ji wannan magana daga bakina bayan na san cewa wannan hanyar ita ce za ta zama mafita?
To shikenan, ba damuwa.
Na gode.
Yawa, ba damuwa.
Thank you very much.
You are welcome. You are welcome.